يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, mai tambaya na farko yake cewa mutum ne ya rasu ya bar dukiya mai yawa, bayan an gama raba gado kuma sai ga wani ya zo da kuɗi da yawa shi ma akan cewa wannan mamacin na bin shi. Yace malam, shin wannan kuɗin da wannan ya zo da shi daga baya za a sake raba shi ne shi ma ko ya za a yi?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai na amsa a cikin karatun da na yi. Saboda haka duk bashin da ya zo riba shi za a yi, duk bashin da ya zo a riba. So in ba riba ba ya za a yi, sadaka za a yi da shi? Ai ba na mamacin ba ne yanzu, na magada ne. Saboda haka riba za a yi a ba su.
Ya ce malam, mutum ne sai kaya a wajena sai ya je POS ya cire kuɗin ya zo ya bani. Shi malam, idan na karɓi kuɗin ban yi laifi ba?
To wane laifi kai in ka karɓa? Wannan kan ba shine ya je ya nemi hanyar da zai cire kuɗinsa ma. Saboda haka in ka karɓa ba kai laifi ba. Na'am.
Ya ce malam, wai in mutum zai yi ba'adi sai ya ƙara mata kabbaran harama nata kafin ya tafi zuwa ga ba'adi?
Idan mutum ya
Mutum zai yi ba'adi, ba'adi ta kama shi, ma'ana sai ya sake wata kabbara ta harama.
Akwai saɓanin malamai, sujadan barkano ana masa harama ko ba a masa. Suka ce kabli ba a masa harama don dama can a cikin haraman kake baka sallame ba. Ba'adi wasu suka ce za a masa harama. To amma mene haraman? Shine niyya. Dama za ka yi kabbara in za ka tafi, kuma ka yi niyyan ba'adi za ka yi, shikenan ka yi haraman kenan ai. Na'am.
Ya ce malam, menene bambancin sharaɗi a sallah da rukuni da kuma wajibi?
Na'am.
Sharaɗi a sallah da rukuni da wajibi, me bambancin su?
To suna iya haɗuwa a wuri guda kuma suna iya bambanta. So abu yana iya zama sharaɗi kuma ya zama rukuni kuma ya zama wajibi. Yanzu kaman karatun Fatiha, kaga sharaɗi ne na ingancin sallah. In baka karanta ba baka da sallah. Sharaɗi shine ma ya zama min adamihil adam, abunda in babu shi babu wannan abun. Wala zo min wujudi wujud wala adamu li zatihi. Kaga maza sun ce kullu salatin la yuqra'u fiha bi ummi alqur'ani fa hiya khidajun fa hiya khidajun fa hiya khidajun. Duk sallan da ba a karanta ta Fatiha babu ita. Kaga karatun Fatiha sharadi ne. Sannan karatun Fatiha wajibi ne. Me ma'anan wajibi ne? Dole ne. Kaga dole ne kuma sharadi ne. Ma'anan dole dole kai, sharadi kuma in baka yi ba babu sallah. Sannan kuma rukuni ne saboda a cikin sallah ake yin sa. Rukuni ne kuma rukuni ana nufin wajibin kuma shi ma. Ma'ana rukuni shine in babu shi babu sallah shi ma, saboda gufa ne da ta tokare sallah ne. So wannan shi ake cewa abin nan shine abin da zai iya zama wajibi, ya zama rukuni, ya zama kuma sharadi. To amma akwai abin da zai iya zama sharadi bai zama rukuni ba. Amma ba abin da za a ce masa sharadi ne ko ba wajibi ba ne, ko kuma rukuni ne ba wajibi ba ne. Saboda haka wajibi kam ka sa shi a rukuni ko a sharadi. In sharadi ne wajibin ne, in rukuni ne wajibin ne. Amma yakan iya zama rukuni kuma bai zama, yakan iya zama sharadi bai zama rukuni ba. Yanzu idan ka ɗauki ruku'u a sallah, sharadi ne kuma rukuni ne. Idan ka ɗauki alwala a sallah, sharadi ne ba rukuni ba ne. Ne bambancin su? Duk wajibin da a cikin sallah yake to rukuni ne kuma sharadi ne. Duk wajibin da a wajen sallah yake to sharadi ne ba rukuni ba ne. Misali ruku'u kaga a cikin sallah ake yi, sujjada a cikin sallah ake, karatun Fatiha a cikin sallah ake, to wannan sharadi ne kuma rukuni ne. Bara ka je ka yi karatun Fatihanka a gida, in ka zo masallaci kawai ka kabbara sallah kai ruku'u ba, zai yiwu? To amma alwala fa, alwala sharadi ne ba rukuni ba ne. Za ka yi alwalanka daga gida, in ka zo masallaci kawai ka yi haramanka ka kama sallanka. Suturce al'aura sharadi ne ba rukuni ba ne. Za ka yi suturce al'auranka daga gida ka sa kayanka, in ka zo sai ka yi sallanka kawai, ka kabbara ka yi sallah. To amma kabbaran harama fa rukuni ne. Ba za ka yi kabbaran harama daga shagonka ka zo masallaci ka kama karanta Fatiha ba, saboda rukuni ne, yana haɗe da sallah. Duk abin da yake haɗe da abu to rukunin abu ne. Abun da kuma baya haɗe da abun kuma wajibi ne to ya zama mai sharaɗi. To na muku misali da alwala da suturci al'aura sharaɗi ne ba rukuni ba ne. Na muku misali da ruku'u da sujjada da Fatiha rukuni ne kuma sharaɗi ne. To niyya rukuni ne ko sharaɗi ne?
Niyya a sallah rukuni ne ko sharadi ne? Nan malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce niyya sharaɗi ne ba rukuni ba ne. Wasu suka ce sharaɗi ne kuma rukuni ne. In an ce sharaɗi ba rukuni ba, daga gida in kai niyyar sallah azhar in ka kawai ka zo masallaci kai kabbara, ba sai ka halarto da ita a zuciyarka ba. In kuma an ce rukuni ne, to in ka zo kabbaran harama sai ka halarto a zuciyanka sallan azhar kake yi, ta zama rukuni. Wannan shine saɓanin Shafi'iya da Malikiya. Su Malikiya rukuni ne, shi yasa mai ahlari ya ce maka me wa sharɗun niyyati muqaranatuha bi takbiratil ihrami. Sharadin niyya shine a gwama ta da kabbaran harama. Kaga kenan sai ka halarto da ita yanzu sai kai kabbaran harama. In ko dama tana nan a zuciyanka har ka zo kabbaran harama, shikenan tana nan ne. Amma ka yi ta a gida niyyan, ka zo masallaci kana ta hira da ka manta ma bai kai ka ce Allahu akbar, to sallan ka bata yi ba, domin baka haɗa niyyan da kabbaran haraman ma. Kaga baka ɗauke ta rukuni ba ne kenan, ka ɗauke ta sharaɗi ne. Ina fata mun fahimta. Wannan shine bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi. So abin da yafi niyya dai, in ka zo ka halarto da ita ka ce Allahu akbar, amma ba sai ka faɗa da bakinka Allahumma inni nawaitu ada'a salati zuhri arba'a raka'atin Allahu akbar ba. Wani mutumin Ghana ne je wani littafi ya zo ta walar da mutane, ana ta haddace majamu'u ne. A zuciyanka kawai ka san ga sallan da za ka yi. Na'am.
Ya ce malam, wai ya halatta ka koyi aiki a wurin wanda ba musulmi ba?
Eh to ba matsala mana, ai koyon sana'a ne, ba abin nan. Idan za ka ɗau kaskanci sosai, to wannan ba za ka yadda da wannan ba. In zai taɓa maka addinin ka, ya kaskantar da kai saboda kai musulmi ne, yana ganin shi ba musulmi ba ne, shi kirista ne ko makamanci wannan, ba yadda ba. Ai mun yi karatun. Saboda haka kaskancin shine illa, in ya gushe shi kenan. Idan ba za ka kaskanta a wurinsa ba, za ka iya koyon sana'a a wurinsa. In kuma za ka kaskanta a matsayinka na mumini, shi kuma wanda ba musulmi ba, ka ɗauki kaskanci, to ai ka kaskanta addinin ka, ba yadda da wannan ba. Na'am.
Malam, take cewa wai saura kwana 5 a ɗaura auren su da wanda za ta aura, sai zina ya shiga tsakanin su. Shin wannan auren ya inganta ko bai inganta ba?
Allah ya sauke. Sai a jira a yi istibra'i. Idan an yi jini ɗaya sai a ɗaura aure. Amma baya halatta mutum ya sadu da mace kafin ɗaura aure, kuma ko da ya ba da sadaki. Sadaka sai a mai da hankali, a daina hira daga kai sai ita. Yawa, in ma za a zama ku uku ne, ko kuma a fili ne inda ake ganin ku, amma kar a keɓance. Yanzu wannan za su yi abin da za su yi ta nadama sa iya tsawon auratayyansu. Allah ya sauke.
Alan sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda yake cewa za su fara jarabawa a makaranta, yana son sa a cikin.